إنك أنت العليم الحكيم. Assalamu alaikum ya musulmi. Yau muna da 4 ga watan Ramadan, hijiran mu na Allah sallallahu alaihi wasallam 1444, wadda ya daidai da 26 ga watan uku miladiya shekara ta 2023. Na ji muna cikin Suratul Araf ne ko? Aya ta wani muka kwana jiya? Eh? 54? 55? Wato mana kaji da tashi 55. Za a kawo abin extension wire ne mu saka abin mu jona. Karfe nawa ne yanzu ne? Tara kusan da kwata ko bai kai da kwata ba? Ko za mu fara kan yasan an kawo waya din sai mu saka daga baya. To bismillah, 50 da na muka ce 54 ko? 52? Da biyar. To bismillah. To bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am. Ci gaba.
ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين.
Na'am, Allah ya ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufyatan innahu la yuhibbul mu'tadin. Allah ya ce kira Ubangijinku ku bauta masa tadarruan, kuna masu kaskantar da kai, wa khufyatan, kuna masu ɓoye addu'anku. Innahu la yuhibbul mu'tadin. Allah ba son masu wuce iyaka wajen addu'a, ba ya son masu wuce iyaka wajen haɗa shi da wani. Allah ba ya son masu wuce iyaka wajen kiransa. Duk wani abin da mutum zai yi, shari'a ta sa masa mizani, ta sa masa ma'aunin yadda zai yi. Idan kiran Allah ne, ka kira shi cikin nutsuwa kuma ka ɓoye addu'a ɗin. Amma mutum ya ce yana roƙon Allah kuma yana bayyanar da addu'arsa, ko ma yana rawa ko ma na girgiza jiki, wannan ta'addanci ne a addu'a, bai halatta ba. Na'am.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين.
Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha wad'uhu khawfan wa tama'a inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Allah ce kar ku yi barna a ban ƙasa bayan an gyara ƙasa da tauhidi, bayan an gyara ƙasa da sunna, to kar ku kawo barna, kar ku bata ban ƙasa da sabon Allah bayan annabawan Allah, manzannin Allah sun zo sun gyara ta ta hanyar wazi, ta hanyar karantarwa. To kada ku biyo baya da barna da fasadi. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku yi barna a ban ƙasa bayan an gyara ta, an gyara ta da tauhidi, an gyara ta da bauta ma Allah shi kadai. Duk wata barna da mutum zai yi a bayan ban ƙasa, to barna ne wanda zai haifar da ita bayan gyara ya zo. Barnan kuma ta shafi kowace irin barna, shirka ne, bid'a ne, munafurci ne, zindiƙanci ne, ƙwace ne, zalunci ne. Duk wani abun da mutum zai yi a ban ƙasa to zai zama barna. Allah ya ce wa du'uhu, ku roƙi Allah, ku bauta masa, khaufan, kuna jin tsoronsa, wa tama'an, kuma kuna fatan samun ladansa. Dama almuslimu bainal khawfi war rija, bainal khawf war raja. Shi musulmi kullum yana tsakanin fata da kuma tsoro, fata da tsoro, khawfan wa tama'a, ina jin tsoron azaba yana kuma fatan rahama. Inna rahmatallahi, lalle rahaman Allah ga muminai, qaribun, a kusa take, minal musinin, ga masu kyautatawa. Allah ka samu a cikin su. Na'am. Huwa
وهو الذي يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته حتى
Allazi yursilu riyaha bushran bayna yaday rahmati hatta idza aqallat sahaban thiqalan suqnahu li baladin mayyit fa anzalna bihi al-ma'a fa akhrajna bihi min kulli thamarat kadhalika nukhrijul mauta la'allakum tazakkarun. Allah ce shine ke kora iska. Iska ɗina in ya kora ta, sai ta zama albishir ga mutane cewa eh, ruwa yana zuwa. Yasa duk gabanin ruwa ya zo sai kaga iska ta zo. Wannan iska bayan bushara da take yi, akwai wani babban aiki da take yi, shine idza aqallat sahaban, aqallat ay hamalat, sai ta ɗauki girgije ita iska din, sai ta riƙa tura shi, ta kora shi zuwa macaccen garin da Allah yake so a yi musu ruwa. Kenan iska ita take kora gajimare, za ga yana tafiya, yana tafiya, sai ya je inda Allah yake so a yi ruwa, he gajimaren ya tsaya. Dan ya tsaya kuma sai Allah ya ce ya zama shi ke ya ce ruwan ya sauka. Shine Allah ce fa anzalna bihil ma'a, sai mu saukar da ruwa daga wannan girgije din. Idan ruwan ya sauka, fa akhrajna bihi min kulli thamarat, duk wani 'ya'yan itace, duk wani tsiro da wannan ruwan da ya fito daga ban ƙasa. Wa tazzad wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij, sai ga ƙasan ta yi ciki, ta kumbura, shikenan sai ta fashe, sai tsiro kuma ya fito. Allah ce kazalika nukhrijul mauta, haka nan tashin kiyama yadda muke fitar da tsiro daga ban ƙasa ya kunno kai, haka nan tashin kiyama za a fitar da matattu daga ƙasa, kowa ya dinga fitowa. Allah ya saukar da ruwa ne ya ba mu wannan ni'ima la'allakum tazakkarun, ko da mu azantu mu gane cewa Allah shi ke kashewa, shi ke rayawa. Yadda ƙasa da take macacciya, da aka saukar da ruwa ta rayu ta zama kwarrar shar, to haka nan ɗan adam yake, yana macacciyar, tashin kiyama zai tashi a yi masa hisabi. Bismillah.
والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا كذلك نصرف الآيات لقوم يشكرون.
Wal baladu tayyibu yakhruju nabatu bi izni rabbi wallazi khabusa la yakhruju illa nakida kadhalika nusarrifu al-ayati liqaumin yashkurun. Allah ya ce wal baladu tayyib ay al ardu tayyiba, ƙasa kyakkyawa wadda take ɗaukar ruwa, ya khruju nabatu, daga tsiransa ya fito abin sha'awa, abin kyau, amma bi izinin rabbi, da ikon Allah, da izininsa. Wallazi khabusa, ƙasar kuma da bata da kyau, mummunan ƙasa tsandauri, la yakhruju illa nakida, ita kan bata fitar da tsiro mai kyau, takan fitar da ɗan kaɗan ne. Sakamakon ɗan kaɗan ne sai zama asara ga mai shuka, shine illa nakida, sai zama asara ga wanda ya shuka ɗin. Allah ya ce kazalika nusarrifu al-ayati, haka muke sarrafa ayoyinmu liqaumin yashkurun, dan mutane su gode ma Allah ni'imar da ya musu. In babu ruwa babu abinci, in babu abinci babu mutane. Ci gaba.
لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله، فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم.
Allah ya ce wa laqad arsalna nuhan ila qaumi faqala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu inni akhafu alaykum azaba yawmin azim. Allah man sarki yana wa'azi wa mushrikan Makka da kissan Annabi Nuhu. Idan sun kafirce wa manzon Allah da wa'azin da ya musu da gargaɗin da ya musu, to ba su ne farau ba. Mutanen Annabi Nuhu ma sun kafirce masa, sun bujire masa, har ma aka halakar da su. To shine nan Allah ya kawo kissa din a taƙaice, bai buɗe ta ba. Yace laqad arsalna nuhan ila qaumi, hakika mun aiki Annabi Nuhu zuwa ga mutanansa. Da ya je fa qala, sai ce ya qaumi, ya ku mutane na, ibudullah, ku bauta ma Allah shi kadai, kar ku hada shi da wani. Malakum min ilahin gairu, ba ku da wani abin bauta wadda ba Allah ba.
Inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, ina miji muku tsoron azaban yini babba, shine ran tashin kiyama, idan ba ku yi imani da Allah kuka bauta masa shi kadai ba. Wannan shine wa'azin da Annabi Nuhu ya yi. Shi ma manzo Allah da ya zo abin da ya ga mutanen Makka kenan, cewa su bauta ma Allah shi kadai, in ba su bauta masa ba to saurari azaba na wani babba, shine ranar tashin kiyama. Na'am, ci gaba.
قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين.
قال الملأ من قومه إنا لنراك في ضلال مبين. الملأ سوني الشرفاء والقادة، الشرفاء والقادة، manya manyan gari. Bayan Annabi Nuhu ya yi kiransu cewa shi annabin Allah ne, manzon Allah ne, su bauta ma Allah, ga abin da su suka ce, suka ba da ansa. Qala al mala'u ay qala shurafa'u wal qada min qaumihi, manya manyan gari, sarakuna, shugabanni, masu kuɗi, malamansu, sai suka ce inna lanaraka fi dalalin mubin. Mu ba komai muka ɗauki ka ba ce kawai mahaukaci bacecce bacecce, batansa kuma a fili. Ta yanzu nan me bata? Mutumin da ya ce ku bauta ma mahalicin ku shi kadai, me bata a ciki? Me hauka a ciki? Dama shi duk makiyin gaskiya, duk magana ta fito bakinsa sai ya yaba wa mutum, ko daidai ne ko ba daidai ba. Annabi Nuhu ba cewa ya ku zo ku bauta min ba, ba cewa ya bauta ba babansa ba, ba cewa ya bauta wa ma'aifiyarsa ba, cewa ya Allah da ya halicce ku ku bauta masa. To me bata a ciki? Amma za ka ga ɓacecce yana kiran wanda yake kan shari'a cewa shine kan bata. Fir'auna ma ya gaya wa Annabi Musa, Musa ɓacecce ne. Allah ya sauwaka. Saboda haka yanzu dan wasu ce mana batattu, kar ku yi mamaki, sunnan ƴan uwansu ne suke bi. Ci gaba.
قال يا قوم ليس بي ضلالة ولكني رسول من رب العالمين.
Qala ya qaumi laysa bi dalalatun walakin ni rasulun min rabbil alamin. Annabi Nuhu ya ce a ba hauka tare da ni, hauka ba ta yi kama da ni ba, ba hauka tare da ni, sai dai ni manzon Allah ne, wadda Allah dina shine ubangijin talikai, shi ya rene ku, ya ba ku abinci, ya raya ku. To ni annabi ni da manzo ne daga gare shi, dan aika ne gare shi. Maganan hauka ta kau, ba hauka tare da ni, babu bata tare da ni, ni ba bacecce ba ne, akan shirya nake. An gane amsan da ya bar. Sun jefe shi da bata, ya mai da martani ce a laysa bi dalala, babu bata tare da ni, walakin ni rasulun min rabbil alamin, ce manzo ne daga wajen ubangijin talikai, shine Allah. Ci gaba.
أبلغكم رسالات ربي وأنصح لكم وأعلم من الله ما لا تعلمون.
Uballighukum risalati rabbi wa ansahu lakum wa a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Nabi Nuhu ya ce iyaka ina isar muku da saƙon Allah ne, manzancin da ya bani. Uballighukum risalati rabbi, sako ne na Allah, manzanci na Allah nake isarwa. Wa ansahu lakum, kuma nasiha nake muku. Ina muku nasiha ne da gargaɗi. Wa alamu min Allahi ma la, akwai abun da na sani wurin Allah wanda ku ba ku sani ba. Shine ni ana mun wahayi ko ba muku wahayi. Akwai wani sirri da na sani wurin Allah ko ba ku sani ba. Ba dai yi a ce mai karantarwa da wanda baya karantarwa a ce ilimin su da abin da yake wurin Allah ɗaya ba ne, ba dai taɓa yiwa, balle kuma annabin Allah manzon Allah ne. Abin da annabi ya hango, abin da manzo ya hango, sauran mutane ba za su hango ba. Abinda malami mai karantarwa ya hango, sauran mutane ba za su hango shi ba. Haka ya ce wa alamu min Allah ma la akwai abin da na sani wurin Allah wanda ku ba ku sani ba, inji Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Ci gaba. Awajibtum.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم ولتتقوا ولعلكم ترحمون.
Awa ajibtum, yanzu kuna mamaki har kuna dangana hauka zuwa gare ni. An ja'akum zikirun, dan gargaɗi ya zo muku, wa'azi ya zo muku, shi yasa kuke jifa na da bata har kuna mamaki. Wa'azin nan fa, ambatan nan, min rabbikum, daga wajen Ubangijinku yake. Ala rajulin minkum, ko mutum ne wanda ke daga cikin ku nake, daga cikin ku yake.
Ba aljani ba ne, ba dabba ba ne, ba mala'ika ba ne, duk annabawan Allah da aiko mutane ne, daga cikinsu ake tsamowa. Ya zo ne liyunzirakum, dai muku gargaɗi, walitattaqu, dan kuma ku tsare dokokin Allah, ku ji tsoron sa, wala allakum turhamu, da in kun yaka za a ji kanku, inji annabi. Ci gaba.
فكذبوه فأنجيناه والذين معه في الفلك وأغرقنا الذين كذبوا بآياتنا إنهم كانوا قوما عمين.
Innahum kanu qauman amin. Fakazzabu, suka karyata annabi Nuhu, suka karyata shi, duk abin da ya ga musu da ba shikenan. To sun karyata shi, mai saura? Fa anjaynahu, Allah ce sai muka tserantar da shi daga cikin nutsar wanda aka yi da su, aka kuɓutar da shi. Wallazina ma'ahu, da ƴan waɗanda suka yi imani tare da shi, ƴan kaɗan, an ce ba su ce mutum 70 ba ko 80 a cikin shekara 1000 ba shekara 50 da ya ba su ce mutum 70 ba ko 80, duk kafirai ne. Muka tsayar da su fil fulki, a cikin jirgin ruwa wadda Allah ya koya masa ta hanyar mala'ika Jibrilu, wadda aka ji ana kashi a jirgin. Allah ya sauwaka. Wa garqanal ladina kazzabu bi ayatina, Allah ce muka nitsar da waɗanda suka kafirce mu ayoyin a cikin ruwa. Innahum kanu qauman amin, sun zama mutane makafi, sun makance ma gaskiya, sun ki ganin ta balle su bi. Qauman amin jama'a ma sun zama makafi ma gaskiya, sun makance, ba sa ganin ta. Allah ya sauwaka. Allah kar ka samu makance ma gaskiya. Allah ka ba mu ikon ganin gaskiya, ka ba mu ikon binta. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a. Allah ka ba mu ikon ganin gaskiya kuma ka ba mu ikon binta. Mutanen annabi ne sun makance ma gaskiya, sun ki ganin ta. Allah ya halakar da su gabaki ɗaya. Na'am.
وإلى عاد أخاهم هودا.
Na'am.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون.
Wa ila adin akhahum huda qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu afala tattaqun. Allah ce bayan annabi Nuhu ya wuce, to sai ga annabi Hudu kuma aka aike shi zuwa wajen wane ne? Adawa, kafirai, makiya Allah. Da ya je qala ya qaumi, ya ku mutane na, ibudullah, ku bauta ma Allah shi kadai, ma lakum min ilahin ghairu, ba ku da wani abun bauta ba wanda ba Allah ba, afala tattaqun, yanzu ba za ku ji tsoron Allah ku bauta masa shi kadai ba? Abin da ya ga musu kenan shi ma, kamar da annabi Nuhu ya ga musu.
قال الملأ الذين كفروا من قومه إنا لنراك في سفاهة، إنا لنراك في سفاهة وإنا لنظنك من الكاذبين.
Manyan gari. Qala al mala'u alladhina kafaru, manya manyan gari da suka kafirta. Dama yawanci manyan gari ba su cika karɓan gaskiya ba. So suna ganin mai wa'azi ya zo ne ya ƙwace musu mulki, ya ƙwace musu sarauta, ya ƙwace musu ainihin abin da suka mallaka. Sai sa yawanci duk tarihin annaba, waɗanda suke gaba da su, waɗanda suke fito na fito da su, manyan gari ne, waɗanda suke da mulki, suke da dukiya. Su dukiyansu da mulkinsu ya fi ƙarfin su zauna ƙarƙashin wani mutumi, balle ma suna masa zargin ya zo ya ƙwace musu mulki ne, ya zanto shi ne ke ɗaukaka a kansu. Duk irin fahimtar da suke kenan. Sai yasa duk a ƙur'ani in ka ji an ce mala'u, to su ne manyan gari kafirai wanda suka ƙi karɓan gaskiya. Kamar yadda annabi Nuhu ma aka ce qalal mala'u, an gane? To wajen na Hudu ɗin ma shi ma qalal mala'u allazina kafaru, manya manyan gari suka kafurta, min qaumi, daga cikin mutanen annabi Hudu, suka ce inna lanaraka, wallahi ganin da muke maka, yadda muka ɗauke ka, fi safati, mun ɗauka kai wawa ne kawai. Ka san rajulun safihun shine wawa, very dull. Suka ce kama wanda kai wawa ne, abin da muke ɗaukan ka kenan kai. Wa inna lanazunnuka min al-kazim, wannan muke kawo makareci ne, wawa makareci. Wanda suka gaya masa kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Makareci kuma wawa, haka suka gaya wa annabin Allah. Ci gaba.
قال يا قوم ليس بي سفاهة ولكني رسول من رب العالمين.
Ka ji raddin da ya mayar musu, ashe ana mai da raddi. Qala ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, laysa bi safahati, ni ba mahaukaci ba ne, babu kuma hauka tare da ni, walakin ni rasulun min rabbil alamin, sai dai ni manzo ne daga wurin Allah muku wazi, iyakar ta kenan, amma hauka ba ta tare da ni. Ya mayar musu da martani.
Ci gaba.
أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين.
Uballighukum risalati rabbi, ina isar muku da manzancin Ubangiji na ne Allah da ya aike ni. Wa ana lakum nasihun amin, ni kuma nasiha ne amincacce, ba zan hana ku yin abu ba ni na zo na aikata. In ka ji an ce nasihun amin, shine mai nasiha mai aminci, in ya hana abu shi ma zai bari, ba zai hana ba kuma ya zo ya yi. Don yi haka ya zama maha'inci, ya zama mayaudari. Haka Annabi Hud ya ce, ni ba ni mai nasiha ne a gare ku kuma amincacce, duk abin da nace ku bari ni ma nakan bar shi. Ci gaba.
أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم.
Na'am.
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم وزادكم في الخلق بسطة.
Na'am. Na'am.
فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون.
Kaga abin da Annabi Nuhu ya faɗa, shi Annabi Hudu ya faɗa. Ya ce, awa ajibta, yanzu kuna jin mamaki, eh, har kuna dangana hauka gare ni, kuna ƙaryata ni, an ja'akum zikrun min rabbikum, kawai dan wa'azi ya zo daga wajen Allah Ubangijinku. Wannan shine mai da ni mahaukaci? Wa'azi da ayoyin Allah shine hauka? Kuma ala rajulin minkum, ni ɗin nan daga cikin ku nake, inji Annabi Hudu. Ni ba mala'ika ba ne, ba aljani ba ne, ni mutum ne kaman ku, kun san ma'aifana. Liyunzirakum, na zo ne fa muku gargaɗi. Wazkuru, ku tuna wa'azin da ake muku, azantu da kun da ake muku. Iz ja'alakum khulafa, ku tuna fa da fa ba ku ne a ban ƙasar nan ba fa, wasu ne ba aka halakar, aka zo aka gadar muku gonakinsu, aka gadar muku gidajensu, aka gadar musu kogunansu na ruwa. Kuka zo yanzu ba za ku azantu ba? Min ba'di qaumin, bayan mutanen Annabi sun wuce ba, aka halakar da su, ku aka zo aka rayar da ku, aka gadar da ku. Amma wannan bai isa muku wa'azi ba? Ga waɗansu sun yi kafurci, an halakar da su, an nutsar da su a ruwa, yanzu kuka zo kuka maye musu, ku ne a gidajensu, ku ne a gonakinsu, komai kuka mallaka. Wannan ba zai zama muku wa'azi ba? Wa zadakum fil khalqi basta, Allah ya ƙara muku ƙarfin jiki, dan Adawa kattin mutane, kaga mutum kaman kuka, kaman bishiya katti. Fazkuru ala Allah, ya ce ku tuna ni'iman Allah, ku tuna ni'iman da Allah ya yi muku, la'allakum tuflihun. In kun yaka da ku samu ni'ima aljanna, ku rayu cikin rayuwa mai daɗi, ran tashin kiyama ku tafi aljanna. Kun ji wa'azin da Annabi Hud ya yi musu. Ci gaba.
قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Manyan gari kafirai sun ba da amsa. Ai ba sa shiru, 'yan iska ba sa shiru, 'yan iska ba sa shiru, wala sai sun yi magana. Duk gaskiyan da ka zo musu da su, wala sai sun kalubalance ka, saboda 'yan wuta ne. Yanzu ka duba abin da Annabi Hudu ɗin nan ya faɗa, menene abu mai mummuna ko ga magana ko ga abin nan? Komai ba ya dangana, yakan dangana shi zuwa ga Allah ne. Yace ni manzon Allah ne, ya ce saƙon Allah nake isar muku, kuma ku bauta masa shi kadai. A cikin wannan menene nasibi na sama? Amma ka ji kafirai ga abin da suka cika, qalu aji'tana li na'budallaha wahda, yanzu ka zo ne mu bauta ma Allah shi kadai takko, eh, mu bauta ma shi kadai, wa nazara ma kana ya abudu aba'una, mu bar abun da iyayenmu suka bauta ma, ko mu zo mu bi sabon addinin ka, mu bar na iyayenmu. Fatina bi ma ta idat, abin da kake zuwa da shi zo, ba za mu bi ba. Abin da kake mana gargaɗi in ba mu bi ba za a yi mana, zo da shi in ka isa. Fatina bi ma ta'iduna, zo mana da abin da kai mana alƙawari. Ka ji kafirai, in kunta mina sadiqin, abin da ka faɗa gaskiya ne, ce in ba a bi ka ba akwai abin da zai biyo baya, to ba za mu bi ka ba, ya zo. Kun ji amsan kafirai, kun ji amsan kafirai. Sai zan ku ga wannan iska yana izgili, yana koyi da iyayensa na farko ne, yana koyi da kakanninsa na farko ne. Yawwa, to sai ya ci gaba, ci gaba.
قال قد وقع
Ta shi ma dai ba da amsa, shi ma dai musu raddi.
عليكم رجس وغضب.
Atujadiluna ne?
في أسماء سميتموها سميتموها فانتظروا إني معكم من المنتظرين.
Ya ba su amsa, ya yi raddi, ya mai da raddi shi ma. Qala qad waqa alaikum min rabbikum rijsun wa ghadabun. Ce to sakamakon kafircewan da kuka yi, azaba da fushin Allah ya tabbata a gare ku. In ji wa? Nabi Hud. Ce azaban Allah da fushin Allah ya tabbata a gare ku. Atujadiluna, da ku riƙa jayayya da ni, fi asma'in sammaitumuha, a sunanakin banza ku kuka ambace su, waliwa ne, shehuwa ne, waliwa ne, kutubiwa ne, sunanaki ne ku kuka saka. Ma anzalallahu biha, babu hujja a kansu, babu hujja a yi bautansu, babu hujja a abisu. Sunanaki da ku kuka saka su da ku da ubanninku. Duk waɗannan sunan ƙungiyoyin da ake tsiya a kansu, wanne ne Allah ya saukar? In hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan. Ba wani hujja akai. Haka Annabi Hud ya ce yanzu ku riƙa jayayya da ni akan wasu sunanakin da kuka kirkira ku da ubanninku, wanda babu hujja daga wurin Allah. Ya ce to shikenan, fantaziru. Ba kuna mun sauraro wai azaba ta same ni ba, ku je ku saurara, inni ma'akum min, ni ma ina sauraron azaba ta same ku. Eh, ba yanzu mu jami'ai suna jiran wai azaba ta same mu, tun ma muna jira. Muna jira. Mu ma muna jira. Ku yi dako, mu yi dako, muna kan dako yanzu, za mu ga wanda zai kunyata. Wallahi saura kaɗan za ku kunyata, ba za a daɗe ba, insha Allah sai kun sha kunya. Wallahi, dan Allah yana tare da masu gaskiya. Yawwa, Allah tare da masu gaskiya. Ku yi takabburancin, ku yi abin da ku ga dama. Allah ya ba ku kuɗi, ya ba ku mulki. Ya qaumi lakumul yawm, lakumul mulkul yawm zahirina fil ardi katina. Allah ya ce ya ku mutane na, ya qaumi lakumul mulkul yawma zahirin, kuna da mulki yau a ban ƙasa, mulki na hannunku. To fa man yansuruna min ba'sillah in ja. To idan azaba Allah ta kuma zai taimake ku? Tun yanzu kuna gadara da mulkin ku, da kuɗin ku, da magoya bayan ku, ku yi tsiya, ku yi shegantaka. To in azaba Allah ta zo kuma waye mataimaki? Waye? Babu ko? To babu. Shikenan, babu. Ci gaba, babu.
فأنجيناه والذين
ma'ahu.
معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين.
Takurin kur shikenan, ƙarshen fim ɗin kenan. An musu wa'azi, sun ƙaryata, sun yi bakar magana, sun yi zagi, sun cutar. Yanzu mai rage a yi musu? Halakarwa. Fa anjaynahu, sai muka tsayar da wa Annabi Hud, wallazina ma'ahu, da waɗanda suka ‘yan imani shi ‘yan kwacar, ‘yan kaɗan. Wa qata'na dabira alladhina kazzabu bi ayatina, muka yanke tsuliyar kafirai wanda suka ƙaryata ayoyinmu. In aka ce wa qata'na dabira, shine daga asali an yanke su, daga su babu wata zuriya kuma, su kan da an gama da su, an yi istisalin su, an tumɓuke su. Ah, to ba sai an barka ba tukunna ka haifi wani, sannan shi ma je haifa. To duka aka halakar da su. To tunda halakar da su kenan, ba wani wanda zai fito a tsatsan su, sai dai wasu kuma ba su ba, sai dai wasu. Yawa, duk al'ummar da aka halakar sai dai wata kuma. Ah, to mutanen Annabi Nuhu da aka tsayar da su, ai wancan sauran akwai zuriyar su? Babu. Sai dai tsatsan Annabi Nuhu ne suka wazantu. To shi ma Annabi Hudu din, iya da iya wanda aka tsayar da su, su ne suka wanzu, suka ci gaba game da zama a duniya. Waɗancan kan an yanke su, ba su da sauran zuriya, ba su sauran jikoki, an gama da su. Allah sawwaka. Wa ma kanu mu'minin, Allah ce ba su kasance sun yi imani ba, ba su kasance sun yi imani ba, sai sa aka halakar da su gabaki ɗaya. Na'am, ci gaba. Wa ila thamuda.
وإلى ثمود أخاهم صالحا.
Na'am.
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره.
Na'am.
قد جاءتكم بينة من ربكم.
Na'am.
هذه ناقة الله لكم آية. فذروها تأكل في أرض الله. ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم.
Wa ila thamuda akhahum saliha.
Allah ce ba Allah ga yawa mutanen ka kissar Annabi Salihu bayan Annabi Hudu. Mun aika Annabi Salihu zuga mutanensa Samuda. Samuda ina suke ne? A Yaman suke. A Yaman suke. An gane wannan? Bayan Annabi Hudu ya wuce, sai Annabi Salihu ya zo, shi ma aka aiko shi a matsayin manzo. Da ya zo, kala ya kaume ce, ya ku mutane na, ibudullaha malakum min ilahin gairu, ku bauta ma Allah shi kadai, ba ku da wani abun bauta wanda ba Allah ba. Kad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, haqiqa hujja da mu'jiza ta zo muku daga wurin Allah. Hazihi naqatullahi, wannan taguwan Allah ne. Ba su suka nema ta zo ba. Da ya zo ce musu annabi, shi annabin Allah ne, manzon Allah, suka ce me dalili? Me dalili? Yace ga manzanci an bani, ga annabci an bani. Suka ce a ka fito da taguwa mu ganta, ga dutse nan ya tsage ta fito mu, in kai haka za mu yadda kai annabin Allah ne. Annabi Salihu ya roki Allah, dutse ya tsage, rana kata, kowa yana kallo, taguwa ta fito da yanta. To bayan ta fito kuma ya ce hadhihi naqatullahi, to wannan fa taguwan Allah ne, raƙuman Allah ne. Ayatul lakum, aya ne a gare ku ba, lakum aya, aya ce ba gare ku ba, tunda ku kuka nema, mu'jiza ce. Fazaruwa, ku batta, ta kulfi ardillahi, ta ci abin da take so a ƙasan Allah, taguwan Allah ne, ƙasan Allah ne. Wala tamassuha bisun, kar ku taba ta da mummuna abu ba, kar ku dake ta, kar ku kashe ta, fa yakuzukum azabun alim, balle azaba ta kama ku. Sun ji wa'azin? Wallahi ba su ji ba, ba su ji ba. Me ya faru? Ci gaba.
واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد عاد وبوأكم وبوأكم في الأرض تتخذون من سهولها قصورا وتنحتون الجبال بيوتا.
Na'am. Na'am.
فاذكروا آلاء الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Annabi Salihu ya ce musu, wazkuru iz ja'alakum khulafa'a min ba'di adin, ku tuna fa da fa adawa ne suke nan, aka halaka su, aka mayar da ku kuka zama khalifofin su a ban ƙasa, kuka maye gonakin su, kuka maye gidajen su, komi ya zama naku. Ku tuna wannan ni'ima. Wa bawwa'akum fil ardi, ya saukar da ku a ƙasan da suke, tattakhizuna min suhuliha qusura, a wannan ƙasan ne kuke yin gidaje manya manya, ku yi bene, ku yi gidaje a wannan gurin duka. Wa tanhitunar jibala buyuta, kukan iya sassake dutse ma, dutse ba ku duba ƙarfin dutse ɗin nan, za su iya saransa su yi gini da shi, dan suka fara gini da dutse, ga duba ƙarfin dutse. Duk wannan ni'iman Allah ne ya yi musu. Fazkuru ala Allahi, ku tuna ni'iman Allah da ya muku. Wala ta'asaw fil ardi mufsidin, kar fa rayuwanku ta kare kuna mabarnata, kar fa ku yadda ba. Ba kun ji wa'azin da ya musu ba? Ci gaba, je ka.
قال الملأ
To kaji kafiran gari, kafiran gari, ‘yan iska sun yi magana.
استضعفوا لمن آمن منهم أتعلمون
Ehe.
أتعلمون أن صالحا مرسل من ربه؟
Ehe.
قالوا إنا بما أرسل به مؤمنون.
Allahu akbar! Kaji masu imanin ‘yan kaɗa abin da suka ce. Qala al mala'u allazina istakbaru, manya manyan gari kafirai masu girman kai, ga amsan da suka bayar, min qaumi, daga cikin mutanensa, lil ladzina studifu, ga masu rauni, masu talakawa kenan. Manyan gari ne suke zuga talakawa cewa liman amana min, akwai wanda suka ɗan yi imani da Annabi Salihu. To sai manyan gari suka ba da amsa, suka ce a ta'lamuna anna Salihan mursalun min rabbi, yanzu kun yadda ma wai annabi ne har ku bi shi? Kun yadda Salihu har ma kun ɗauka annabi ne har kuka bi shi, kai imani da shi? Qalu inna bima ursila bihi mu suka ce muka mun yi imani da shi. Su kuma waɗancan suka ce mu mun kafirce. Manyan gari kenan. Kenan ya nuna maka asali dama yawanci masu imani talakawa ne. Talakawa suka fi imani da annabawan Allah duka. Sai yasa lokacin da manzo Allah ka aike shi ya zo Makka, shugabannin Makka suka ce a ba za mu zauna ga mun ga talakawa, in kana so mu imani da kai, duk wani talaka ka kore shi. In za ka yi wa'azi ma ran namu daban nasu daban. Kaji, namu daban nasu daban, manyan gari kenan. Wai wa Allah ake wa girman kai. Ci gaba, to barka ji. Qala allazina takbaru.
قال الذين استكبروا إنا بالذي آمنتم به كافرون.
Kun ji yan iska ko? Qala allazina istakbaru, manya manyan gari suka yi girman kai, kafirai.
Inna billazi amantum bihi kafirun, abin da kuka imani shi muka mun kafirce masa. Shine amsan su suke gaya wa talakawa. Ba sun suka su imani ba, to suka gaba da su suka ce to muka mun kafirce ba abin da kuka imani da shi, duk abin da zai faru ya faru, mun kafirce kawai, ba mu yadda ba, ba mu yadda Annabi Salihu manzon Allah ba ne, balle ma mu bi shi, ba mu ma yarda ba. Eh, Allah ya sawwaka, Allah ka tsare mu. Ci gaba. Faqarun naqata.
الناقة وعتوا عن أمر ربهم وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا.
A'a.
وقالوا يا صالح ائتنا بما تعدنا إن كنت من المرسلين.
To fa ga ƙalubale. Wannan shine ƙalubale ga mai wa'azi, ga mai karantarwa, ga annabi. A yi maka abu a ce in kai annabi ne na gaskiya to yi mana kaza. Da wannan akan ja wawaye da yawa, don su wawaye gani suke kawai in an ce annabi yi kaza to sai ya yi. A ai ba hannun annabi yake ba, laisa laka min al'amri shay'un, al'amarin a hannun Allah yake. In ya ga dama ya zo da shi nan take, in ya ga dama sai wani lokacin, ya ga dama ya karɓi tuban su kafiran. Eh, faqarun naqata, wannan taguwa din da suka roki ta zo, ta fito daga dutse, kawai sai suka soke ta. Eh, suka soke ta. Yadda kissan mata zo, waɗansu mata ne guda biyu, su suka ba da jingan kuɗin. Mata ne kyawawa, masu dukiya na kiyo na komai. Suna ga wannan taguwa ɗin tana hana musu walwala, ran shan ruwanta ba za su zo ba, sai dai su tanada su ajiye wa dabbobinsu. An matsawa mutane. Ɗayan ta ce ita za ta ba da kanta ma shi munafikin da zai soke ta, ita matar ɗin. Ɗayan kuma ta ce za ta ba da kuɗi da dabbobi. Suka da kai da mutanen gari, shikenan ‘yan iskan gari suka ce za su soke, kuma faƙa ruwa suka soke ta. Wa ata wani amri rabbi, suka yi tawaye, suka yi ɗagawa umarnin Allah da ya ce kara taɓa ta, suka taɓa ta. Bayan sun taɓa ta ma dan isgari wa suka ce ya Salihu, ya kai Salihu, itina bi ma ta'iduna, mun soke ta, zo mana da abin da kace zai same mu, in kunta mina mursalin, kai manzo ne. In baka zo mana da shi ba, ko kai ba manzo ba ne. To ka gani, ta Allah lillahi. Ta shikenan Annabi Salihu aka je aka bashi labari, aka ce fa an soke taguwa, an soke ta, eh, an soke ta, eh, ci cip, lallai fa, lallai fa. Sai ya zo ya samu wanda suka soke ɗin, ya ce musu yanzu kun soke taguwan Allah? Suka ce sun soke. Sai ce to, sai suka ce masa me zai biyo baya? Sai ce musu azaba. Suka ce wani lokaci? Kaji wani lokaci suke tambaya, ai izgili ne duka. Wani lokaci? Ya ce kwana 3. To me alama da damu gane? Wai a gaya musu alama. Shikenan ya ce rana ta farko fuskan kuda ta yi fassi-fassi, rana ta biyu fuskan kuda ta yi jajawur, rana ta uku fuskan kuda ta yi baki. Suna ga kaman wasa ne. Rana ta farko ko su fuskan duk ita canza ta yi faso, suka ce kai mutumin na fa da gaske yake, a ce ba ku gani ai. Rana ta biyu fuskan sai jajawur, sai kuma suka kama ihu. Yanzu kan sun tabbatar eh alamun da ya faɗa ga ta tabbata, ko ina aka rikice ihu ake yi da mata da maza da yara duka, domin duka aka ce da halakar da su har da yaran su duka in dai kafiran ne. Rana ta uku ta yi, bayan suna ihu fuskar sai baki kirin, sai tsawa kuma, tsawa kamar shakin kowa sai kandare kawai bushe, an gama da su. Ba sai dai wasu kuma. Eh, ci gaba da ka je, ci gaba, me ya ce? Ci gaba da ka je, ci gaba kara.
فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم
Jasimin. Kaji, fa aka zato mun rajafatu, tsawa ta kama su, tsawon wa mala'ika, mala'ika Jibrilu, tsawa ɗaya tak kama su. Fa asba suka wayi gari fi diyar ma cikin gidan jasim, kowa ya kame ya bushe kamar electric shock. An wuce wannan, sai wasu kuma an yi maganin kafirai. Eh, fa kuta ya dabirar ladina kafaru kenan. Ci gaba malam.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالة ربي ونصحت لكم ولكن لا تحبون الناصحين.
walakin Ina ai dama mutane ba sa son mai nasiha.
Fatawalla anhum. Annabi Salihu ya juya baya bayan an halakar da su. Wa qala ya qaumi, ya ce ya ku mutane na, laqad ablagtukum risalata rabbi, na isar muku da manzancin Allah da aiko, na isar, na gaya muku, na muku gargaɗi, walakin la tuhibbuna na, sai dai ba ku san mai nasiha. To tunda ba ku san nasiha, yanzu ga matsayin da kuka ce, magana ta kare. Duk wanda bai son nasiha, wallahi sai ya kunyata tun daga duniya kafin lahira. Kowaye shi ba, ko mun takabburancin sa, ko mun iskancin sa, wallahi sai ya kunyata. Duk wanda ya ce masu nasiha, masu wa'azi, ya ɗauke su a banza, zai iya zagin su, zai iya cin mutuncin su, zai iya sa 'yan iska su ci mutuncin su, wallahi sai ya kunyata. Wannan sunnan Allah ne a ban ƙasa, kunyatar da mutakabbirai wanda ba su son nasiha. Walakin la tuhibbuna nasihin. Na misali ce sai dai ku ba ku san mai nasiha, mai nasiha abokin gaban ku ne. To mun kuma ba da mu bari ba. Yawa, duk wata barna sai mun yi nasiha insha Allah. Ci gaba. Walutan. Na'am, na'am.
ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد من العالمين.
Kun ji ko? An ajiye faifayin wa? An yi faifayin Annabi Nuhu, an yi na Hudu, an yi na Salihu, yanzu ga muna Annabi Lutu. Mutanensa fasikai, fajirai, ba su da aiki sai bin maza. Kamar yadda a 'yan siyasa akwai masu bin maza, masu kuɗi akwai masu bin maza, suna nan suna luwaɗi. Abin da aka halakar da al'umma su kutum a kansa shine suke yi. Bokaye sun gaya musu, in kana luwaɗi za ka samu mulki, in kana luwaɗi za ka samu kuɗi, in kana luwaɗi za ka ɗaukaka. Su kuma sun yarda su ɗaukaka a duniya, in lahira a musu komai. Ta Allah ya sawwaka. Wa Lutan iz qala liqaumi, aka ce manzo Allah diddina wa mutanen ka, ga musu labarin Annabi Lutu. Lokacin da ya ga wa mutanansa ya ce atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min, yanzu ku riƙa luwaɗi, kuna bin maza, ku bar mata, wannan mummunan aiki ba wanda ya taba yi fa gabanin ku, inji Annabi Lutu. Mutanen Annabi Nuhu ba su yi ba, Adawa ba su yi ba, Samudawa ba su yi ba, sai ku. Ku ki mata ku bi maza, ku ji tsoron Allah ku bari. Ci gaba.
إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء بل أنتم قوم مسرفون.
Annabi Lut ya ci gaba da musu wa'azi, innakum, ya ce yanzu ku ɗin nan, latatuna rijala shahwatan min dunin nisa, ku riƙa biyan, ku riƙa nuna sha'awar ku ga maza bayan mata, bayan mata su aka halitta muku, ku ki biyan bukatan ku ga mata, ku koma ga maza. Bal antum qaumun musrifun, ya ce wallahi ku ɗin nan mabarnata ne, ku ɗin nan mabarnata ne, fasikai ne. Ci gaba.
وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون.
To, kaji. To kaji. Kafiri, kafiri ne. Kun ji amsan su, amsan manyan gari kafirai masu girman kai. Allah ce wa ma kana jawaba qaumihi, amsan da mutanensa suka bayar face abin da suka ce an qalu akhrijuhum, ku fitar da su, ku fitar da Annabi Lutu da mutane daga garin ku, ku fitar da su, a kore su a gari. Innahum unasu, mutane wasu ya suna kyaman wabin takashi, wai su suna da tsarki ko har suna kyaman ku. To dan me za ku zauna da waɗanda suke kyaman ku? Ku fitar da su kawai, ko ku zauna a garin. To kun ji ƴan luwaɗi su fitar da mutanen kirki daga gari, a basu su ci gaba da luwaɗinsu. Ka ji abin da suka faɗa ke. To ai baka je ƙarshen kissa ɗin ba, da ka je mun ƙarasa ta, in ya so mu abin nan mu ƙarasa ta mana. Na kake Malam Ibrahim? Da mu bar tambayoyin ka ƙarasa ta kawai, in ya so mu samu gurin zama yafi. A ce a fitar da su, a to su har ma suna kyaman bin ta kashi ko? Eh, suna kyama. Ci gaba.
فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين.
Suka ci gaba da luwaɗinsu, suka ci gaba da luwaɗinsu, suka kafirce ma Annabi Lutu. Allah ya ce to kifa an jainahu, sai muka tsayar da shi, wa alahu, da mutanensa muminai, iyalansa, illa mar'atu, sai dai matarsa kafira ce kuma tana goyon bayan Lutu.
Kanat minal gabirin, tana cikin wanda aka halakar. Matarsa, matan annabin Allah. In yayi baki, ita za ta kunna wuta, in hayaki ya taso, to mutanen gari sun ga hayaki sai to an yi samu. An yi samuwa a gidan Lutu. Ya taho da ƙarfi a yi luwaɗi. Allah ya sauwaka. Ci gaba.
وأمطرنا عليهم مطرا.
To kaji, wa amtarna alaihim matara.
انظر كيف كان عاقبة المجرمين.
Wa amtarna alaihim matara fanzur kaifa kana aqibatul mujrimin. Allah ce muka musu ruwan duwatsu, ruwa daga wutan jahannama. Suka ma, kafin ma musu ruwan duwatsun, sai da aka sa mala'ika Jibril ya ɗauki ƙasan ya cicciɓe ta daga ƙasa, da ta je sama da aka kifo ta yib. Bayan an yi kuma duwatsu daga wutan jahannama bam aka musu. Wa amtarna alaihim matara, Allah ce muka musu ruwan wutan jahannama, ruwa. Fanzur kaifa kana aqibatul mujrimin, ka dubi ƙarshen mujrimai, criminal yake kasancewa halakarwa. Saboda hakan nan masu luwaɗi, azaba tana zuwa, ko ku bari ko Allah ya halakar da ku, ko ya samu ko ta cutar da ba magani ne tun daga duniya, kuma ku mutu ku tafi wuta. Allah raba mu da luwaɗi, Allah raba mu da luwaɗi. Yawwa, to in muka za mu tashi gobe, wa ila Madyana akahum Shu'aiba, sai Annabi Shu'aibu kuma, Annabi Nuhu, Annabi wa Hudu, Annabi Salihu, annabi wane ne? Lutu. To yanzu gobe za mu tashi na biyar insha Allah. Ci gaba. Wannan kissosi ne ake karantar da annabawa suka dinga gwagwarmaya da kafirai da mujrimai. Sai za mu yanzu muke ta gwagwarmaya da fasikai. Yawa, kuma gwagwarmaya ba za ta taɓa karewa ba, haka ne, ba ta karewa. Na ci gaba. Amin. Amin. Tsare mu baki ɗaya.
Assalamu alaikum. Wannan yana cewa malam na masa da zai yana fama da ciwon hasada.
A'udhu billahi minash shaitanir. Allah ya warkar da shi. Kun ji ciwon da yake babar, ciwon hasada, mugun ciwo. Gaskiyan magana, ina baka shawara, kullun ka riƙa addu'a ka ce a'udhu billahi minal hasadi wa ma yad'u ilaihi. Allah ka tsayar da ni daga hasada, ga abin da ke tsuruwa ga menene hasada. Hasada mummunan abu ne, domin hasada yakan nuna mai shi kaman bai yarda da kaddaran Allah ba. Ah, to duk wanda zaka masa hasadan, in mulki ne ba shi biyo kansa ba, haka ne? In kuɗi ne ba shi biyo kansa ba. Haka nan ba maganan wani hasada a ciki, illa iyaka in bai samu ta hanya kyakkyawa ba ne, kai masa wa'azi, kai masa nasiha, amma magana hasada bata taso ba. Hasada mummunan ciwo ne. Allah ka raba mu da ita, Allah ka raba mu da ita. Na'am, ci gaba.
Wani kuma tambaya ne matsayin ɗaga murya a cikin masallaci ko da karatu ko da hira?
Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne ɗaga murya a masallaci, ko da karatu ko da hira. Hatta karatu ma ba za ka ɗaga murya ba, saboda wanda ya zo yana nafila za ka yi attract, za ka ji hankalinsa, ba daidai ba ne. Sai sa malamai suka ce idan mutum ya zo yana karatu a cikin masallaci yana ɗaga murya, a fitar da shi, yayi yadda zai ji kansa. Yadda wani ya zo yana sallah ko ta farilla ko ta nafila, karatunsa ba zai ja hankalinsa ba. Balle kuma a ce surutun banza, wannan kama haramun ne ma, haramun ne ka zo masallaci kana kama hiran banza, kana daga sauti, kana disturbing din mutane, wannan haramun ne. Kuma mutane sun ɗauki wani al'ada suna yi. Allah ya sauwaka. Na'am.
Kuma tambayar me ne alamomin miyagun malamai?
Wai, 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 ta babbar magana. Ai miyagun malamai alamunsu suna da yawa. Babban alamar mugun malami, kauce ma sunna, kauce ma shari'a, ya bi son zuciyansa ko ya bi son zuciyan wani. Yanzu dubi wannan zaɓe da aka yi a nan jihar Bauchi, zaɓe ne wanda yake cike da cuwa-cuwa da magu-magu, wadda ya ci zaɓen aka murɗa da ƙarfi aka hana shi, kuma su ma sun san haka suka yi. Samu ɗaiɗaiku suka yi hira da su, ai ko da mun yi hira da su, wala ko da ya ce mu malam, gaskiyan magana ba mu ci zaɓe ba. Na ce ko ka faɗa ko kar ka faɗa, Allah ya sani, mutanen Bauchi ma sun sani. To abun mamaki, irin wannan zaɓe da aka yi na magu-magu, wai sai ga wani mugun malami ɗan ƙungiya wai yana walima, wai an ci zaɓe. To shin ita kanta walima, akwai wata walima a sunna sunansa ta cin zaɓe? In kuma murna ce, in murna ne, eh, ba hana ka murna ba. In kana neman wani abu ka samu, eh, za ka iya murna. To amma a sunnance, a shar'ance, ya ake murna in mutum ya samu abin da yake so?
Sujudu shukuri, ka faɗi ka yi sujjada, ko kana da alola ko baka da alola, daga zaran ka ji labarin kawai sai ka faɗi yif, ko ka kalli gabar ko ba kalli, wannan shine sunna. To wanda ya je yake ciye-ciye da sunan wai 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 walima, wannan mugun malami ne kuma ɗan bid'a ne. Yawwa, ɗan bid'a ne. Daga cikin alamar mugun malami, zuga masu mulki akan malamin sunna. Sai yasa magabata suke cewa duk inda kaga an cutar da malamin sunna, ko a gari ko a ƙasa, to akwai wani mugun malami da ke tare da shugaban. Shi yake ce masa, a da Allah wani akan bata suke, dan ka musu ma ba abin da zai samu. Shi kuma da ke jahili ne sai ya yi. Ko ba ku gane ba ne? Wannan alama ne ta mugun malami. Da cikin alaman mugun malami, barin nassi, ya koma tawili, ya koma ra'ayi. Ga nassi karara, Allah ya ce, Annabi ya ce, sai zo ta falsafa, ya ta falsafa, ya ta da an yi laukana kaza lakana kaza, laukana kaza lakana kaza, laukaniyat, laukaniyat. To wannan mugu ne. Haka malamai suka ce mugun malami ne, laukaniyat. Ga fa nassi fa ya san shi, ba wai bai sani ba. Shehu Dan Hodi ya ce mugun malami, wato cikin alamunsa shine ba zai bi sunna ba, ba zai bari a bi ba. Ko gane muguntarsa ba? Sai Shehu Dan Hodi ya siffanta shi da babban dutse da ya zo yin loto akan ruwa, ya kife ruwan. Kai in za ka sha ba zai barka ba, shi kuma dutsen ba shan ruwan yake ba. Ko gane ba ne? To haka mugun malami yake, ba zai bi sunna ba, ba kuma zai bari a bi ba. To wannan shine mugun malami na ƙarshe. Allah raba mu da sharrin su. Haka siffofin suna da yawa, dan wannan lokaci ba dai ya da mu riƙa dan karantowa lokaci zuwa lokaci. Ba dai ɗauka ba gaskiya wannan lokacin. Malami yana da siffofi sama da 40, mugun malami. Kai, malami in ya zama mugu, shedan ma dan rikon jakansa ne. In za a je batarwa, ko ba ku san haka ba ne? Wallahi shedan dan rikon jakansa ne, zai ce yau malam ina za a je, sai a je a bi shi. Subhanakallahumma wa bihamdika.